Alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon shirinmu na zauren Sheikh Adamu Muhammad Boro, wanda ya saba zuwa muku a daidai wannan lokaci a wannan kafa ta Progress FM mita 97.3 a garin Gombe. Da kuma shiri ne da ya saba ba ku dama ku shigo ku yi tambaya yayin da muke kasancewa da mai zauren a zauren nashi domin yi mana ƙarin haske da amsa tambayoyin da kuka yi da ɗan gwargwado kamar yadda shari'ar musulunci ta tanada. Sunana Abubakar Yahaya, kamar kullum nake jagorantar gabatar da wannan shiri. A yau ma mai zauren ya riga ya kimtsa ya kuma zauna a kujera domin ba da ilimi kamar yadda aka saba. Akramakallahu, barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Al'adan shiri ne kamar yadda muka saba, da zarar mun buɗe mukan ba da dama malam ya mana matashiya a cikin shirin da muke gabatarwa wadda yake zame mana mabuɗin kunne, kafin daga bisani mu ba ku dama ku shigo ta lambobin da kuka saba kira domin yin tambaya. Akramakallahu, da me za mu buɗe shirin?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Masu sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To abin da za mu buɗe shirin da shi shine asaru qatlin nafsi bi ghairi haqq, wato illoli da laifuffuka da musifu iri daban-daban waɗanda suke samun al'umma akan kashe rai ba tare da haƙƙi ba. Abin da ya sa muka kawo wannan, mun ga wato al'amura sun fara, kamar 'yan siyasa sun fara kaɗa gangunansu, kuma ana samun group na matasa, kuma wasu abubuwa muna ɗan jin labarbaru suna faruwa.
Ko jiya na gani da idona.
To muna son mu ja hankalin 'yan siyasar karan kansu, kuma muna son mu ja hankalin su yara matasa. Akwai abubuwa kamar 13 da za su faru idan an kashe rai. Saboda haka muna jan hankalinsu, duk wani ɗan siyasa ya ji tsoron Allah, kada ya kuskura da hannunsa a kashe wani. Wallahi tallahi idan ya yi wasa ba zai shiga aljanna ba. Iya gaskiya za mu faɗe ta. Duk wani ɗan siyasa da zai zuga wani ko ya ba mu wani makami ya kashe wani da hannunsa da saninsa da zigarsa, wallahi yana da wuya ya shiga aljanna. Saboda haka wannan siyasar a duniya za a yi ta a batta, amma sakamakonta za a girbe shi a lahira. Sakamakonta za a girbe ta a duniya kuma a lahira. Duk abin da ka ambata ko kuma duk abin da ka tara za ka bar shi. Yadda Allah ya ambaci duniya a cikin Alƙur'ani da yaudararta, haka kuma ya ambaci lahira da gaskiyarta da sakamako. Kalmar duniya ta zo a Alƙur'ani, Malam Abubakar, har sau 110. Haka kalmar lahira ta zo a cikin Alƙur'ani har 110, daidai da daidai suka zo. Idan ka bi Alƙur'ani za ka samu waɗannan abubuwa. Yadda Allah ya ambaci duniya da sunanta a duniya 110, haka ya ambaci akhira, al'akhira 110. Cif cif haka ya haɗa su. To, duk wani ɗan siyasa da zai yi, kada ya kuskure ingiza wasu da ba nasa su hawar ma wasu, ko su je su zubar da jinin wani. Wannan yayin ko wannan mummunar al'adar ya kamata a ce an batta. Ya kamata ka fito ka yi tallan kanka da gaske, ka faɗi gaskiya, ka tallata irin abun da ka yi. Kada ka sa a kashe wani, kada ka sa a yi ta'adda akan wani, kada ka sa a ci mutuncin wani, kada ka sa a yi ma wani mutum da ba daidai ba dan baya fatin ka yana wani fatin. Ai ko a addinin nan an zauna lafiya, kowa ya fahimci abin da yake fahimta kuma yana aiki akan abin da yake. Iyakaci ka tallata, wanda zai saya ya saya, wanda ba zai saya ba ya bari. Na farko, yara matasa, ga abubuwa nan. Na farko dai tukunna akwai hurmatu qatlun nafsi bi ghairi haqqi.
Haramun ne ka kashe wata rai babu haƙƙi, kai yaro matashi. Haramun ne kai kuma ɗan siyasa ka saka wani ya kashe wani ba tare da haƙƙi ba, haramun ne. Ko da baki ka taimaka, ko da kuɗi ka taimaka, ko da kalma ka taimaka, ko da ɗaure masa gindi ka taimaka, to kana da hannu, kana da zunubi, kana da duk abin da za a yi ma wannan da ya kashe ɗin, kai ma sai an maka, saboda da hannunka aka yi. Na biyu, hurmatul irdin nas. Haramun ne ɗan siyasa ya ci mutuncin wani, ya shiga dangantakar wani, ya nemo tarihinsa don ya ci masa mutunci, ko kuma kai ka ɗauki yara ka ba su tarihin wani mutum, ko kuma ka ziga su a wajen ko ɗaurin aure ko wasu tarurruka ya ci mutuncin wani. Manzon Allah ya ce jininku da mutuncinku haramun ne. Na uku shine hurmatu amwalin nas bil batil. Dukiyar mutane haramun ne. Yawwa, haramun ne dan kana da wani mukami a siyasance ka ci dukiyar mutane, haramun ne. Ko ka yi amfani da ita wajen a zubar da jinin mutane, ko ka yi amfani da ita wajen a ci mutuncin wani, haramun ne. Na huɗu, ku matasa, almala'ikatu tal'anu man ashara akhihi ko ila akhihi bi hadid. Mala'iku suna tsine ma wanda ya ɗaga makami ya nuna ɗan uwansa, nunawa tukunna bai sare shi ba. Ka ɗaga makami ka nuna ma ɗan uwanka, ka nuna shi da makami, fa innal mala'ikata tal'anuka, mala'iku suna tsine ma albarka. Saboda haka matasa, ku san halin da kuke ciki. Wanda duk ya ɗaga wani makami ya nuna wani, nuna shi kawai, ba ma ya burma masa ba tukunna, ya nuna masa, ya nuna shi da wuka, ko ya nuna shi da adda, ko ya nuna shi da bindiga, ko ya nuna shi da wani abu na makami, fa innal mala'ikata tal'anuhu, mala'iku suna la'antar wannan mutumin. Haka kuma wanda ya sa aka yi, shi ma mala'iku suna la'antarsa. Abu na biyar, ka kashe wani mutum babu gaira babu dalili, sababin lidukhulin nar, sababi ne na zaka shiga wuta. Wanda duk ya kashe wani da gangan babu dalili, ba shari'a ce ta zartar da hukunci ba, haka kawai ta'addancin ka ne na siyasa, dan bangar siyasa kake, ko dan kalare, ko dan wane ne kai, to sababin lidukhulin nar, wannan sababi ne na zaka shiga wuta. Domin shi wanda ka kashe shi ya riga ya tafi, kuma baka samu yafiyarsa ba, ya riga ya tafi, ka kashe shi, yaushe zaka haɗu da shi ya yafe ma?
Sai a gaban Allah.
Yawa, idan wasu sun ce sun bari zaka biya diya, to su ne dama magada, diyar tasu ce, ba na wanda aka kashe ba ne. Wannan yasa kashe mutum yana da hatsari. Shi yasa Usaimin yake cewa ta ina zaka haɗu da shi ka tafi rahama a gurinsa? Idan ka ji wai mutane suna cewa mun yafe, a sun yafe diyar su ne, amma jininsa da ya kwankwaɗi azaba ba wanda ya isa ya yafe sai shi. Shi yasa matsalar take da girman gaske. Abu na shida, ka kashe wani mutum sababin li ghadabillah, sababi ne na Allah zai fushi, sababi ne wanda Allah ya ce zai yi fushi akan wannan. Sa'annan na bakwai shi ne kashe wani mutum mumini babu dalili sababin li khuludika fin nar, sababi ne wanda zai jawo ka dawwama a cikin wutar jahannama. Ba da ka ne ba ake faɗi, Ubangiji ne ya ce wa man qatala mu'minan muta'ammidan, ya ce fa jaza'uhu jahannam. Kaga sababun li dukhulin nar kenan. Wa jaza'uhu jahannam, sannan wa ghadiba alaihi sababun li ghadabillah, wa la'anahu sababun li la'anillah. Zai jawo maka sababu na la'anta wanda Allah zai la'anci. Sannan kuma tayar da irin waɗannan, a haɗa yara a ba su gariyo su fara bidin gidajen mutane suna wasu munanan abubuwa, tarwi'un nas ne, tsoratar da mutane ne. Ko ba gidanka suka zo ba, inda ka gansu sai ka tsorita. Tsorata musulmi haramun ne. Mai ahalar ya ce wa takhawifihi, ko manzon Allah ya ce man hamala alaina silaha falaysa minna, wanda ya daga makami a cikin mu, bai sari kowa ba fa, ya daga makami, annabi ya ce baya tare da mu, saboda zai tada hankalin mutane ne. Don haka 'yan siyasa su sani waɗannan al'amura, su sani jinin mu haramun ne, mu 'yan ƙasa ne, kowane mutum bai kamata a je a masa wannan ba.
A sani duk wani ɗan siyasa da zai ingiza mutane ya yi maganganun da ba su kenan ba, ya ziga matasa, ya ce kowa ya muku kaza kuma ku masa kaza, wannan ba daidai ba ne. Saboda haka a tsare jinin al'umma, a jagorance su wajen a hana su zubar da jinin mutane. Abu na 10, jaza'ul qatl in kana amdan, sakamakon kisa idan da gangan ka kashe wani, fa ka'annahu qatala an-nasa jami'a, kamar ya kashe mutane ne. Dan haka wanda ya kashe wani mutum ɗaya ya ɗauka duk mutanen duniya ya kashe su, za a bashi wannan zunubin na mutanen duniya gaba ɗaya. Dan haka wannan babbar musifa ce. Sannan da wannan ne Allah Tabaraka wa ta'ala yake fushi da mutane. Duk ƙasar da ta ɗauki zubar da jinin mutane, to babu shakka Allah Tabaraka wa ta'ala zai tsananta wannan. Na 12 shine la'anatullahi alaihi in kana amidan. Allah ya tsine ma wanda ya kashe wani da gangan, ka sabbaba kisa, ka ɗauki wuƙa ko wani abu ka burma masa ya mutu, Allah ya la'ance ka, ya tsine ma albarka, kuma ba a san yadda za ka yi ba. Abu na 13 shine kisa, ka kashe wani, yamna'u li husnil khatima, yana hana ka ka zama ka za ka samu kyakkyawar cikawa ranar mutuwar ka, ba za ka yi mutuwar kirki ba, dole kai ma mutuwar wulakanci za ka yi. Saboda haka wannan jan hankali ne, saboda mun ga abubuwa sun fara canza salo, kuma muna jin abubuwa suna canza salo. To 'yan siyasa, ku ji tsoron Allah. Wannan saƙo ne na musamman ga matasa da kuma su karan kansu 'yan siyasa, su ji tsoron Allah, su tsare jinin mutane, kuma siyasar in za su yi ta, su yi ta tsaftatacciya, wacce za ta zamanto babu zubar da jini, babu cin mutuncin wani, babu keta haddin mutuncin wani, babu neman tarihi ka soki kabilarsa, babu waɗannan duka. Nema kake ka nema ta hanyar da ta dace. Kuma dama manzon Allah ya ce arziki yana neman mutum kamar yadda ajalinsa yake neman sa. Annabi ya ce fa ajmilu talaba, ku kyautata neman ku, kada ku kauce ma hanyar, ku bi hanyar da duk da ta kamata. Wannan kira ne ga 'yan siyasa, kuma kira ne ga yara da ake amfani da su, sukan zamanto me ake kiransu, abin nan ne, 'yan bangan siyasa ake kiransu ba. To su ji tsoron Allah, su ajiye makamai, kuma a daina ba su makami. Wanda duk ya ɗauki makami ya ba su, duk abin da suka kashe shi ma yana da wannan laifin, daidai suke, domin shi ya bayar a yi wannan aikin. Saboda haka kowaye kai kake a cikin siyasa, kowane irin matsayi kake da shi, in ka ɗauki makami ka ba yaro ya je abin da ya, to da kai da shi duk ɗaya ne. In shari'ar Allah za a yadda za a kashe yaron haka za a kashe ka. Wannan ita ce gaskiyar magana. Idan kuma kai ba a kashe ka ba, to babu shakka za ka ɗauki nauyin zunubi, don ba wanda zai hana Allah ya rubuta zunubi, ko ba wanda zai hana Allah ya hukunta ka, ko ba wanda zai hana Allah ya kai ka lahira. Babu wanda ya isa ya hana Allah ba zai karɓi rayuwarka ba. Saboda haka ka sani ba wani mulki da ka fi ƙarfin Allah, ɗani ne Ubangiji ya baka. To idan kai amfani da wannan mulkin ka kashe mutane, ko ka sa aka kashe wani, ko ka tura su ci mutuncin wani, ko ka tura su zubar da jinin wani, ka sani daidai kake da su cikin zunubi waɗanda suka je suka aikata aiki. Allah ya sauke.
Amin ya Allah. Akramakallahu, muna godiya da fatan waɗanda aka ja kunne sun ji, za su kiyaye, za kuma zauna lafiya. Matasa za su mai da hankalinsu domin su tsira da kansu. 08028111738 ko kuma 07036953846, lambobin da za a kira kenan domin yin tambaya a cikin shirin. Ga mai kiran mu farko. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam Abubakar Yahaya da kai da Malam Sheikh Adamu Muhammad da kuma assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na farko dai suna na Usman Ibrahim Makarikin mashin na kan gadon Harawa. Kuma malam muna maka addu'a Allah ya ƙara tsare ka, Allah ya ji kan ma'aifa, kuma addu'o'in da muke maka a sa su same ka har lokacin da ke tafiya cikin kabarin ka.
Amin.
Amin.
Kuma shawarar da ka bamu, akwai matasa suna nan jingim a cikin ƙasa, to haka muke so Allah ya ƙara mana irin su a cikin ƙasar jihar Gombe gabaki ɗaya.
Amin.
Ga tambaya na guda biyu, malam. Na farko, akwai mutum ne za ka ga misali kamar za ka samu mutane kamar irin mahaukata suna tafiya, za a ga ya tana tare da yarinya ko yaro haka, sai ka ga ta je ta kwanta, za a ga yaro yana bacci kuma yaron sai yana zanne, ita ma tana bacci.
Na'am.
To shi ne muke tambayar malam, Wannan kan mu kanmu musulmai kan haƙƙin yana kanmu ko kuma a kan gwamnati yake? Shi ne tambaya na na farko. Sai tambaya na na biyu ko malam, misali mutum ne yake da mata biyu, to bayan kana da mata biyu sai Allah ya kaddara yau sai aka samu ƙarancin samu na rayuwa, to kuma abun ba daga kai ba ne, sai aka fara samu ita wannan mata ɗayan ta zo tana samar da matsala, sai tana ganin ai kamar daga kai ne rashin samu ka ɗauka ka kawo ɗin. To shi ne malam, wannan bawan Allah kan yana da laifi ne a kai inda samu ya kawo ba? To shi ne muke tambaya malam. Allah ya ƙara ma imani, Allah ya ji kan ma'aiba, Allah kuma ya ƙara taimakon ka. Muka mun shaida kana faɗan gaskiya a jihar Gombe. Allah ya taimake ka malam, Allah ya ku lafiya.
Muna godiya. To tambayarsa ta farko shine yake magana akan cewa ko mahaukaciya ko kuma dai wani abu, gashi za ka ganta da yaro kuma tana bacci, ga yaron kuma ba yanda yake, to wai wa ke da haƙƙi? Ya danganta da yadda kai ka samu, amma dai ɗungurungum in dai za mu faɗi gaskiyar magana, haƙƙin yana kan gwamnati. Gwamnati ita ce ta yi alƙawari za ta kare jini da rayuka. To a ƙarƙashin wannan dole ne mahaukata suna da haƙƙi a cikin dukiyar da ake da ita a ƙasar. Ba wai ba su da haƙƙi ba ne, suna da haƙƙi. Don haka gwamna ya sani waɗannan mutane suna da haƙƙi a kansa, ko sun tambaya ko ba su tambaya ba, wallahi suna da haƙƙi a kansa. A wani lokacin za ka ga idan wani babba zai zo gari ko wata jiha, sai duk a bi a yi ta kame mahaukata. To kada a gansu ne ko me? Ko ba a yi? Ba a yi ne?
Ana yi.
Ana yi. To akan me? Idan haka ne ba sai za ka zo ba. Ya kamata a ce an yi gidansu, ya kamata an yi waɗannan abubuwa. To amma duk da wannan kuma, wanda duk ya ga wani mutum ya shiga cikin galabaita, idan ya taimake shi wajen wannan fita daga galabaitar yana da lada. Amma dai babban haƙƙi yana kan hukuma ta kula da lafiyar mahaukata, ta kula da lafiyar masu hankali, ta kula da rayukan mahaukata, ta kula da rayukan masu hankali, ta kula da dukiyar mahaukata, ta kula da dukiyar masu hankali. Wannan akan haka suka yi rantsuwa. Sun yi rantsuwa akan wannan. Musulunci kuma dama da ya zo, ya zo ne ya kare abin da ake kira ad-daruratul khamsa, larura guda biyar. Shine ya kare rai, addini ya zo ya kare rai, shi ka siya ma ka ji mun yi waccar magana ta ɗazu akan zubar da jini ko kashe rai. Sannan na biyu mutunci, sannan na uku hankali, sannan na uku ya tsare ba dukiya. Shi yasa ya sa haddi akan wanda ya sata, ya kuma sa haddi akan wanda ya yi ƙazafin kayi zina don ya taɓa mutuncinka, ya kuma sa haddi akan shan giya domin in ka sha abin da ya sa maye zai taɓa hankali. Waɗannan abubuwa guda biyar musulunci ya zo, daruratul khamsa ake kiransu a musulunci, wato wasu larura guda biyar wanda dole ne a gwamnatance ta tsare waɗannan abubuwa. Don bai kamata gwamnati ta bar hankulan mutane ana shaye-shaye ba, bai kamata kuma gwamnati ta bari ana ƙazafi ba, bai kamata gwamnati ta bari ana zubar da jini ba, bai kamata gwamnati ta bari ana kashe rayuka ba, bai kamata gwamnati ta bari ana shiga mutuncin mutane ba. Waɗannan abubuwa guda biyar dukkan suna da hukunci a shari'ar Allah. Don haka ire-iren waɗannan cewa ga su ga yadda suke, ya kamata a ce akwai gidan mahaukata, ya kamata a yi treating ɗinsu, ya kamata a ba su magani, ya kamata a tsare hankalinsu, ya kamata a yi ƙoƙarin a yi yadda za a yi duka a dawo da hankalinsu. Wannan wajibin gwamnati ne. Amma idan wani individual mutum haka kawai ya ga irin waɗannan cikin wani hali, ko ya taimake su da abinci, ko ya taimake su da kai su inda ya kamata a kai su, shi ma Allah zai ba shi lada. Don haka ai kaga manzo Allah ya ce ka taimaki mutum ma ya hau dabbarsa kana da lada, idan ya kasa hawa da ita ka ɗora shi, ka ɗauki kayansa ka ɗora masa akan dabbar, yana da abin hawa, shi ma sadaka ake baka, ladan sadaka ake baka. Sannan shigar da farin ciki a zuciyar mai baƙin ciki, Dan Abbas yana cewa daidai yake da yin itikafi na wata guda a masallacin manzo Allah. Saboda haka sannan wanda duk ya tafi ya taimaki dan uwansa, wallahu fi auni al-abdi ma dama al-abdu fi auni akhihi. Allah yana taimakon bawa matuƙar bawan yana taimakon dan uwansa. Don haka babin ka taimake su wannan abu da yake, amma dai haƙƙi mai ƙarfi wanda za a tambaya in an mutu yana kan gwamnati. Allah zai tambaye ta wannan haƙƙin. Wannan shine gaskiyar magana.
Sai dai a yi haƙuri, amma dole sai mun faɗi.
Na'am, sai tambayarsa ta biyu.
Yawa, tambayarsa ta biyu shine batun wai mace mata biyu ne, kana samu yanzu ba ka samu, sai kuma ya zamanto cewa ita wannan tana ganin kamar ba ka samun da gangan ne ko? To, wala Allah ban sani ba, wani lokaci zamantakewar da ake yi da mata ba a yin ta ta gaskiya. Ma'ana wasu mazaje sun rasa siƙa a wajen matansu, sannan wasu matan kuma sun rasa siƙa a wajen mazajensu. Ma'ana shine tabbas, in zan rayu da ke in yi rayuwa da ke ta gaskiya, idan na samu kin sani zan zo in wadata ki, in sutura ce zan miki mai kyau, abinci kuma zan sa a ci mai kyau, kaga na wadata kenan. To in na rasa nan ma sai ki sani mu ɗanɗani kuɗar rashin da ni da ke, tunda in an samu ana yi, in ba a samu ba kuma sai a yi haƙuri. To amma matsalar shi ne wasu masu gidan da samun su da rashin samun su duk ba a sani ba, duk lokaci ɗaya suke. Yadda zai ajiye mata kwanon masara haka zai ajiye. To yanzu idan ya zo ya ce mata babu, ai ba za ta yadda ba. Ko ka gane maganar yadda ne? Saboda haka idan ya zo ya ce mata yanzu ba shi da shi, to ba za ta yadda ba. Amma inda zaman gaskiya ake na haƙiƙa, to za ta iya ganewa. Wannan shi ne yadda manzo Allah ya rayu a cikin iyalinsa. Idan an samu lokacin za a yanka rago, za ma a soke raƙumi a ci, ka gane? Za a siyo nono a sha, za duk abin da za a yi, za a yi shi na wadata. Idan ya zo babu sun sani. Saboda haka zaman gaskiya ake. Shi yasa za ka ga Aisha tana ba da labari a wani lokaci gidan manzo Allah sai a yi wata guda ba abin da ake ci sai bakin ruwa da ƙwallon dibino. Amma wani lokaci kuma za ka ji cewa an haɗa abinci mai kyau. To wannan shine abin da ya kamata mace ta san gaskiyar mijinta, shi ma ya san gaskiyarta. Idan da akwai a wadatu, in babu ta san cewa babu ne hakikatan ba za ta maka zato ba. Amma ka ce baka da shi, watakila ka shiga ban ɗaki kuma ta ga tudun kuɗi a aljihunka, kuma kana cewa babu, watakila ba za ta yadda da kai ba. So abin da muke so shine a yi zama na gaskiya. Amma idan ka zauna da ita da gaskiya ya zamanto baka da shi, to ka tsaya akan baka da shi. Ta gane cewa eh ana samu ana kuma rasawa, dama haka rayuwar take. Wannan shine.
Allah saka da alheri da wannan bayani. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Hello.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Alhaji Abubakar Yahaya da kai da Malam Adamu da Koro ina yi muku fatan alkhairi.
Muna godiya.
Sunana Yakubu Ibrahim Magatakarda, ina kira daga tsohuwar kasuwar Wasu.
Na'am.
To malam, Allah Ubangiji ya saka da alheri, musamman wannan faɗakarwa da aka yi musamman a wannan rikicin siyasa da aka fara. Wanda magana gaskiya kamar yadda malam ka faɗa a rikicin yadda abubuwan suka fara dan farawa aka yi.
Na'am.
Gaskiya abun babu to, amma dai ana faɗakarwa mun tabbatar da cewa insha Allah wasu za su kuma za a gyara, kuma Allah ba da ikon gyarawa baki ɗaya.
Amin amin.
To malam, ina so da Allah ya taimaka a ɗan faɗakarwa ne akan wani al'amari da nake da nazari a kansa. Musamman malam, a baya bayan akwai wani al'amari da mutane da ya kasance kamar ba su ɗauke shi da muhimmanci ba sosai. Kamar misali irin a siyi da kafani, irin masu hannu da shiru su siyi da kafani su ajiye, saboda akwai masu ƙananan ƙarfi wanda an yi wa mutum mutuwa sai kaga yana gigice. Da ko za ta je gaba tana samu irin wannan, sai kaga cewa mutum an yi mutuwa kuma da kafan ma za ka siya wajen 3,000 da wani abu. To irin masu ƙaramin ƙarfi wanda ana neman yadda za a yi a ci abinci sai kaga cewa abun yana da wahala ƙwarai da gaske. To ina so malam dan Allah a yi kira ga masu hannu da shuni musamman a unguwanni da su taimaka su dinga siyar da kafani suna ajiyewa, kuma su sanar saboda cewa da aka yi mutuwa wataƙila a zo a tambaye su ma su samu wannan falala ɗin.
Na'am.
Sai kuma abu na biyu malam, da shi ma nake so a ɗan yi ja hankalin mutane a kai. Kusan yanzu idan aka yi ma mutum mutuwa, madadin a tausaya masa sai ka ga cewa kuma abun ya koma kamar akwai abu na rashin tausayi. Wanda za ka ga mutane sun jinjirin da sun zo an zura masu ido, shi ake so ya dafa abinci mutane su zo su cinye.
Ƙwarai.
Dan ko sati biyu da ya gabata ko wanda ya gabatar da korafin cewa an yi masa mutuwa, an zo ga tuwo wanda za a yi abinci wajen kwana 3 da shi. To amma sai ya kasance a rana ɗaya aka dafa shi gaba ɗaya kuma aka yi ta shi da sauransu. To da Allah malam na so a ɗan ji hankalin mutane akan irin makota kamar yadda aka sani a yadda yake a ɗabi'a irin na mutanen da, wanda za ka ga cewa an yi wa mutum mutuwa ba zai ma ɗaura girki ba. Za a riƙa kawo abinci ne daga makota, saɓanin yanzu da zai kasance gidan mutuwa ya zama kamar gidan biki.
Gaskiya.
To wannan nake so malam ya taimaka ya ɗan ji hankalin al'umma a kai, da fatan kuma Allah Ubangiji ya ƙara wa rayuwar malam albarka, kuma Allah Ubangiji ya ƙara maka lafiya malam, Allah ya cikin Iyayensa, Allah Ubangiji ya saka gama da duniya lafiya.
Amin. Amin, amin, muna godiya. To na farko dai maganar shi da ya yi wato akan cewa ya kamata a samar da likafani, wannan abu ne na gaskiya kuma abu ne wanda zai taimaki mutane, kuma wannan yasa muke ma AA Haruna addu'a, Ubangiji Allah ya gafarta mishi. Domin AA Haruna gaskiya ya yi fice wajen wannan, kuma yakan siya ya ajiye, kuma in an yi mutuwa akan je a samu. Saboda haka muna kira ga duk waɗanda suke da hali su yi irin wannan, domin kaga ai a rayuwa ma ba a mutu ba, manzo Allah ya ce man satara musliman satara Allahu, wanda duk ya suturta mutum musulmi to Allah zai suturta masa ranar tashin alkiyama. Kuma kaga akan wanka ma da annabi ya ce wanda ya wanki gawa ya ga wani aibi a jikinta sai ya rufa bai gaya ma kowa ba, ya mata sutura ya rufa mata asiri, shi ma Allah zai rufa masa asiri ranar tashin alkiyama. To ina kuma ga wanda ya siya mata likafani? Wannan wani abu ka gani ko tabo ko wani abu baka faɗa ba sai kai shiru, to shi ma Allah zai yi shiru akan zunubanka ranar tashin alkiyama. To kaga kenan wannan abu ne yake da muhimmanci ƙwarai da gaske. So don haka muna ba da shawara, kuma Allah ya sa masu hali da masu kuɗi duk suna ji. Akwai gurare na san gidan AA Haruna ana yi, kuma da dai na san a medical center ma akwai waɗanda suke da irin wannan, suna da wannan hoɓɓasar, sukan sayi likafanin su je su ajiye, amma dai yanzu ban tabbatar ba. Amma dai tunda kira ne ake yi, to wannan gaskiya yana da muhimmanci ƙwarai cewa ake sayan likafanin ana kuma kaiwa. To sannan kuma muna son mu yi jan hankali, idan an kai asibiti to gaskiya masu jagorancin asibiti su sa idanu, domin wasu mutane suna da ha'inci. Yauwa, muna da labarin wasu abubuwa da suke faruwa a makabartar, wannan ma ya sa a inda ake ajiye mutane. Wannan ya sa wata mata ita ma ta mun magana cewa inda ake ajiye gawawakin nan ba shi da kyau, kuma idan an samu mutuwa da yawa ana ajiye namiji da mace a yamutse. So don Allah hukumomin asibiti su ma su kalli wannan al'amarin, kuma a tsaftace wannan gurin, domin ya kamata duk wanda aka sa suna kula da wannan gurin su rinka tsaftacewa. Wani accident yayi, za ka ga da jini da komai kawai an zo an abin nan ɗin shi. To babu hikima a ce an ajiye ka a guri jini ya zuba ba a zo an share ba, ba a zo an wanke. Wankin gawar daban, masu mata wanka watakila yayi wasiya za a zo a yi mata. Amma dai a yamutsa mace da namiji da wanda yake musulmi da wanda ba musulma ba kawai dan kowa ya mutu shikenan a zo a gwamutsa su a abin nan su, wannan ba daidai ba ne. Muna kira ga hukumomin asibiti su ma su kalli waɗannan al'amarin kuma su ba da guduma. Sannan idan mutane sun amsa kiranmu kuma suka kawo likafani, to lalle ne a sa idanu, a samu wani mutum mai amana a danka wannan abun a hannunsa. Domin muna da tsoro haka kawai kwanan baya mun samu complain, ba zan faɗi sunan asibitin ba, amma mun samu cewan mutane suna cajar kuɗin ƙarya, su ce da wane ne da wane ne, sannan a ba su kuɗin kuma a zo a samu ba haka ba. To kaga idan al'amari zai zama mutum yana kallon gawa amma da ita zai fake waye kuɗi, to ina ga kana yi ma kanka illa ne.
To da fatan za a yi mana afuwa saboda wannan ‘yar katsewa da aka ji yayin da muke ci gaba da gabatar da wannan shirin. Akramakallahu, kana cikin jawabi.
To ina bayani akan cewa ga ma gurin mortuary inda ake zaunar da ko ake ajiye mutane gawawwaki. Muna kira ga su ma hukumomin asibitin su rinƙa zagayawa suna bincikawa, domin muna samun labarbaru cewa akwai ƙazanta a gurin. Idan mutum ya mutu yana nan da darajarsa, har yanzu akan darajarsa da ƙimarsa da mutuncinsa yake saboda ya mutu. Kuma har yanzu da ai kaga ko sallah za a zo a yi, mace ana ajiye ta ta can gaba ne, ana kawo kuma namiji kusa da liman.
Liman.
To idan mace ta rasu in ita kaɗai ce ma ana nesanta ta da liman ne. To kaga ai a mutuwar ma fa ba a yadda ta zo kusa da liman ba tana mace. To ballantana kuma a ce dan bayan mutuwa a zo a yamutsa su da maza da mata. Muna kira dai hukumomin asibitin su bincika. Dangane da likafani kuma mun yi magana, Mun san cewa mutane suna ajiyewa a unguwanni, amma a asibiti wasu daga baƙi ne suke zuwa, ba su da kuɗi ma da ya za su in akwai a asibiti. Saboda haka masu kuɗi za su iya siya su kawo asibiti, amma kamar yadda na faɗa, a danƙa wannan harkar a hannun masu amana waɗanda za su zamanto sun riƙe amana. Da mun san akwai mutane jigajigai guda biyu a garin nan, kuma dukkansu Allah ya musu rasuwa, suna wannan taimakon. Da shi AA Haruna da na ambata, Allah ya gafarta mishi, da kuma Alhaji Haya Umaru, shi ma ya yi wannan, mun samu labari wadda ya sai yana ba da irin waɗannan abubuwa. To yanzu cikin magadansu ya kamata a ce wasu sun gaji irin wannan al'amari, domin ko ba komai ai sun kafa tarihi mai kyau kuma sun taimaki al'umma. Wannan abu ne wanda ya kamata a ce wato an yi shi, ko kuma magadan sun gaji wannan al'amari din, babu laifi. To sai kuma tambayarsa ta biyu wanda na so kamar in manta ta don
Maganar mai da gidan mutuwa gidan biki a cinye abinci.
Yawa, Maganar cewa mayar da gidajen abin nan da aka yi rasuwa suna zama kamar gidan abin nan. To na farko dai in za mu ɗauki tarihi da mu koma baya kuma mu kalli manzo Allah, don an masa mutuwa har a gidansa, kuma matar shi ta rasu, ba abin nan Khadija. Sannan an cikin yayansa akwai waɗanda suka rasu yana da rai, akwai Ibrahim, iyaye abubuwan. Ya kamata a ce an kwakwafo daga gidan manzo Allah, domin shi ne ya zamanto Abin koyi ga al'umma.
Abin koyi.
Abinda muka sani shine ya faɗa ma ƙarara, ya gidan mutanen Ja'far an musu rasuwa, manzo Allah ya ce isna'u, ku yi musu abinci ku kai musu, domin abin da ya same su ya same su, abin da ya shagaltar da su ya shagaltar da su. To amma yau zaka ga cewa gidan mutuwa sun zama kamar gidan biki, wasu lokacin ma kamar gidan siyasa ne, ba ma wai a abin nan ba. Mata suna ciki suna tasu siyasar, sannan kuma su ma mazaje suna nan suna tasu siyasar. In mutuwar ma tana nema ta dawo kamar biki, ana sauke su coca cola, su minti da goro, da kuma mutane kawai su zo su zauna su dafa abinci. Wanda wannan gaskiyar magana shine duk in ka bi tarihin sahabbai da tabi'ai ba za ka samu wannan ba. Hasali ma mai Minhajul Muslim ya faɗa, Abubakar Jazairi ya ce ba gidan wani sahabi da aka taɓa shimfiɗa taburma aka zauna. In ka je ka dubi babu ta'aziyya a cikin Minhajul Muslim na Abubakar Jazairi ya yi wannan maganganun, ya ce babu gidan wani sahabi wanda wai dan an yi mutuwa suka shimfiɗa taburma. Saboda su abin da suka ɗauka haƙƙin dama kamar wannan ne, haƙƙi ne na mutum musulmi na naka a kansa, shi ma ne yake da shi. In ba da lafiya ka gaishe shi, an gane, idan ya atishawa kai abin nan kamar ka masa gaisuwa, in bayan ya yi hamdala kai masa sallama idan kun haɗu, sannan idan ya rashin lafiya ka gaishe shi, sannan idan ya rasu kai masa sallah kuma ka raka shi. Waɗannan su ne haƙoƙin. Daga makabarta su suke gama komai. Daga an je makabarta an binne, aka yi mishi addu'a, wanda ya masa addu'a aka yi masa addu'a, shikenan an gama. To wannan tunda an same shi misali ana zaman kwana 3 ko ana wani abu daban, to ya kamata mutuwar ta nuna a kwana 3. Idan har an zauna din ma kenan, in har an zauna mutuwar ta nuna a cikin wannan kwanaki guda 3, ba wai a zo a yi ta hira kuma ku jira gidan mamata su dafa abincin karyawa su baku, su dafa abincin rana su baku, da dare ne ba a ci da dare, amma mata suna ciki.
Na daren ma wani wuri, Na wani wuri na daren ma ana tsayawa.
Mata suna ciki. Wannan duka wata wahala ce, kuma wallahi yadda ya faɗa din haka ne. Na ga wani an masa mutuwa ce shi yanzu ba ma mutuwar ba, abin da ya dame shi abincin da zai samu wa mutane, saboda bayi da shi, kuma sai an zo an zauna. Kuma in har ba a yi ba, wani sai ya yi magana ya ce ba abin da aka yi ne, to ba abin da aka yi wa ya kawo ka? Ka zo ka ce fa Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta mishi, ka tashi ka tafi.
Tashi ka tafi.
Kuma kai ake son ma ka yi ma abinci ka kawo masa. Wannan ita ce sunnar annabi, ku yi abinci ku ba wa gidan mutuwa, amma ba wai a yi abinci daga gidan mamata a kawo muku ba. To wannan abin da yake nuna maka shine duk inda mutane suka ƙi bin shari'ar Allah sai sun sha wahala. Don wannan abin yanzu ba a bi Allah ba ne a kansa, inda an bi tafarkin annabi, aka bi tafarkin sa, mun san da Ibrahim ya rasu, manzo Allah hawayensa sun zubo, amma da ya dawo sai ya shiga masallaci dan wani zama kaɗan haka, daga nan shikenan ba wani abin da ya faru bayan wannan.
Daga wannan zaman da ya zauna a masallaci, damuwarsa ya dame shi, ya ta abin nan ɗinsa, daga wannan babu wani abin da ya sake faruwa. So amma yanzu an mayar da abun ya zama kawai ma ta'aziyya kamar biki ne. Masu siyasa su zo gurin su yi siyasa, wane ne ma ya zo ya yi. Sannan ku a rinka fitowa da masa da kulolin abinci, ka ciyo bashi, bashi fa, wanda aka ce a dafa a kawo maka ne, saboda kai ka shiga wani irin hali. To gaskiya idan an bar annabi dai dole za a sha wahala.
Ƙwarai da gaske.
In aka bar rayuwar sahabbai dole za a sha wahala. Kuma wannan shine abin da ya faru. Amma addu'a ai a ko ina ma kana yi, a ko ina kai wa mamaci Allah zai karɓa. Ko ina ne, duk inda ka shiga a duniya in kai addu'a Allah zai isar da ita ga wanda kai. Hasali ma irhamu amwatakum ne bis sadaqa aw bid du'a. Ku ji tausayin mamatanku da yi musu addu'a da yi musu sadaka. Shikenan magana ta kare. Amma a zo a zauna, gaskiya mutane su yi ma kansu faɗa kuma su kula, ana sa wasu mutane cikin wahala ko ba yadda za a yi. Kuma yanzu idan ma ka ce ma wai tukuna dan ba wani sahabi da ya zo shimfiɗa tabarma ya zauna akan irin wannan, in ka ce za ka yi tukuna, in babanka ne ma sai a ce kai makiyin babanka ne, baka ƙaunarsa ne.
Ba dalili.
Kuma wallahi tallahi ƙarya ne, kalmomi ne kawai, kalmomi ne wato ana faɗan su da baki amma yuradu bihal batil, barna ake nufi da ita, ba gaskiya ba ne. Za a ce dan baka zo ka yi wannan zaman ka ƙi ka dafa mutane abinci a ce baka son mahaifinka ko baka son, duk zancen mutane ne wannan. Waye ma san irin soyayyar da kake da ita? Abin da ba akan shari'a ba sai a zo a rinka kiyasin wasu kalmomi ana ɗora wa mutane, dangi su taru su ta surutu wanda ba shi ba ne. Tun da safe in an zauna kafin yamma ƙarfe 6 addu'a, irin gulmar da aka yi da mutane za su gani ai da su abin nan. Kalma fa guda ɗaya Aisha ta faɗa, wata mata ta ce wannan gajeruwar matar kawai manzo Allah ya ce da kalmar kinnan za a ɗauke ta a saka ta a teku sai ta rina teku da muninta. To me ake faɗa gurin zaman makokin? Me ba a yi?
Ire-iren su da wanda suka fi su muni.
Me ba a yi? An je an yi ma wani mutum haddi, ya zo ya ce ya yi laifi, aka yi masa haddi. Sai wani ya ce ka duba mutum ya zo kawai an kashe shi kamar yadda ake kashe dabba, aka kai shi makabarta. Mutum a wajen makabartar da mutumin mutane biyu suka faɗi wannan kalma. Ana dawowa sai manzo Allah ya ga mushen jaki ya ruɓe, jakin yana wari. Sai ya ce ina mutanen nan da suka yi magana akan wanda aka yi haddi? Kawai fa sun ce an kashe shi ne kamar an kashe kare. Sai manzo Allah ya ce ku ci naman jakin nan yana wari. Jifa. Sai manzo Allah ya ce jifa din ba wai jifa na hannu ba, jifa sunan abin da ya ruɓe ne da larabci. Saboda kada wani ya ɗauka ko jifa akai.
Ya, ni ma ina ɗauka jifa ne.
A jifa wato rubabben nama. Shi ne sai abin nan sai manzo Allah ya ce to ai abin da kuka yi, abin da kuka faɗa a kansa ya fi wannan naman mushen jakin muni. To za a zauna tun da safe a yi gulma, a zagi wancan, a zagi wancan, a yi wane ne, duk akan mutuwa. Mutuwa ba ta yi mana wa'azi ba. Ai akwai matsala mana.
Gaskiya ne.
Na'am.
To Allah saka da alkhairi, da fatan za a gyara domin a samu tsira. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam Abubakar ya da da babban malamin mu, ina muku fatan alkhairi.
Na gode.
Muna godiya.
Sunana Alhaji Buba Shango.
Shugaban Sintiri.
Na'am.
Wannan haka yake malam, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin.
Ubangiji Allah ya yawaita mana irin ka a duniya gaba ɗaya.
Amin.
Amin, muna godiya.
Wato wani bawan Allah ne ya ce a masa tambaya.
Na'am.
Malam, kamar yankan da ake yi yayin da ake saukar Alkur'ani.
Na'am.
Ana yanka a wannan lokacin. To yana so da Allah a taimaka a ƙara masa haske game da wannan yankan.
Na'am.
Na'am.
Ubangiji Allah ta ku lafiya.
Amin ya Allah.
Na farko dai malamai sun yi maganganu akan yanka in an sauke Alƙur'ani. Suka ce shi yankan idan ana yin sa saboda sadaka da kuma murnar Allah ya ba da Alƙur'ani, to alhamdulillah ya dace. Idan kuma dan wani abu ne daban, ana son a ce an burge ne, to wannan kuma aikin zai tafi a banza. Wannan kuwa ya samu asali saboda Sayyidina Umar an ce ya haddace suratul Baqara ya kuma yanka raƙumi. Ci naman dan wannan murnar. To waɗanda suka ci naman duka sun ci a matsayin kyautatawa. Don haka akwai farantawa a ciki, ko malamai sun tafi akan wannan cewa ka faranta daidai ne.
Don haka sannan kuma sadaka tana maganin musifa ne. Idan an yi ta tana magance wasu matsaloli. An fahimta? Yawwa, to wannan shine dai ra'ayin malamai. Amma suka ce in dan alfahari ake yin wannan to babu lada a ciki. Amma idan dai dan farin ciki da kyautata ma waɗanda suka yi to babu laifi, saboda wancan abin da Sayyidina Umar yayi, shi kuma Sayyidina Umar yana da certificate dan ya aikata abu a bishi. Saboda manzo Allah ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin. Sannan yana cikin khulafa'ir rashidin. Dan haka wannan ba laifi ba ne. Na'am.
To Allah saka da alheri. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Allah yana jinjina maka.
Muna godiya.
Muna godiya.
Wannan ƙoƙari da kuke, Allah ɗaukaka matsayinka.
Amin.
Allah ya sa albarka cikin wannan karantarwa da kake mana.
Amin, amin, muna godiya.
Wato ina da tambaya ne, malam.
Daga ina, wane ne?
Wato Musa Garba sun da Dogari.
Daga ina?
Sun ke Dogari Karim Lamido, Taraba State.
Taraba, yau wato. Mu je zuwa.
Marhaba. Muje, muje, muje.
Kamar kiwon kare.
Na'am.
Mutum yana kiwon kare ta wajen tsaron gida. Sai karen ta haihu. Za ka iya sai da yaran Masu tsaro ne.
Yaran yaran karen.
Na'am.
Tambaya na ɗaya kenan.
Na'am.
Sannan kuma tambaya na biyu, ina da uwa.
Na'am.
Sai Allah ya mata rasuwa.
Na'am.
Kuma mun biyu ne a wurinta. Yawwa. Sai ta gaji gona a wajen babanta. Kuma babanta shi ma Allah ya masa rasuwa. To a mu biyu ne, sai ɗayan kanwata sai ta duniyanta. Sai take ta kai shekara 20 ba mu da labarin inda take. To sai daga baya damuwa ya same ni, sai na sai da wannan gonan. Sai daga baya kuma sai ta bullo.
Sai ta bullo.
Eh, to wannan shin wannan gonan zai tashi ko kuma ba zai tashi ba?
Saboda gado ba?
Eh.
To babu laifi, za ka ji bayani, muna godiya.
Allah ya sa albarka, malam.
Amin.
Allah ya taimaka, Allah ya taimaka.
Amin, amin. Na farko dai shi kiwon kare ya ce dan gadi.
Gadi.
To malamai sun yi magana akan karen gadi. Ko shi karen gadi an yadda a ajiye shi, kuma dole ka san ya ci abinci. To amma ɗaki ake masa a wajen gida, ba a saka shi a cikin gida. Domin manzo Allah ya ce mala'ikun rahama ba sa zuwa inda kare yake. Saboda haka in ka saka shi a cikin gidanka, to ka toshe hanyar shigowar mala'ikun rahama cikin gidanka.
Na'am.
Dole sai ka fito ƙofar gida kai masa wani ɗan ɗaki a gurin, a nan ya kamata a ajiye shi. Har na farauta ɗin, har na gadin gidan duka. Sannan shi karan kansa wannan karen ba a sayar da shi. Ba a sayar da shi. Idan wani ya kashe shi ne aka ce a biya ka, to biyan da za a maka malamai sun ce a matsayin kuɗin naman karen ko kuma a matsayin training da ka masa. Aka ce ilimin da ka bashi ne aka biya. Saboda wa ma allamtum min aljawarihi mukallibina tu'allimunahunna mimma allamakumullah.
Na'am.
Karnukan da suka zama na farauta wanda kuka sanar da su daga abin da Allah ya sanar da ku. To idan aka kashe maka shi za a biya ka kuɗin wahalar da ka sha na bashi training, amma ba karen aka sayar ba. Na fata an fahimta. Sannan kuma ba za ka ajiye shi a cikin gida ba. To da idan ka ajiye shi a cikin gida, ranar mutuwar ka mala'ikun rahama ba za su shigo ba. Don akwai wata kissa wanda ban dai iya tabbatar da ingancinta ba, amma an yi alkawari ne tsakanin annabi da Jibrilu, Jibrilu zai zo. So annabi yana tsaye a gurin yana jiran Jibrilu, Jibrilu sai bai zo ba tsawon lokaci. Sai daga baya, bayan annabi ya bar gurin, sai Jibrilu ya iso. Wannan kisar ban san dai ingancinta ba, amma dai an yi ta maganganu akan ta. To shikenan sai ya ce mun yi wa'adi da kai baka zo ba. Ya ce ai ya Rasulullah, inda kake tsayen nan a bayanka akwai wani ɗan kwikwiyon kare, mu kuma ba ma zuwa inda kare yake. Wannan kissar dai ban tabbatar da ingancinta ba dai, amma dai ana magana a kanta. Amma dai a bayyane ne hadisi ya yi magana cewa kare bai shiga, ai mala'iku ba sa shiga inda Mala'ikun rahama amma ba sa shiga inda kare yake. Saboda haka idan ma za ka ajiye dan ya ma gadi ko dan ya ma farauta, to sai dai a jeji ko kuma ba a cikin gidanka ba, saboda ranar mutuwarka kenan ake jin tsoro. Da shi da ƙararrawa duka ana da maganganu a kansu. Ƙararrawa wannan da ake bugawa kyararan kyararan, ita ma tana da maganganu a kanta. Duk mai Riyadu Salihin ya zo da su akan maganganu a kansu. To bar wannan. Ya bayyana cewa ba a cin kare, wannan mai yake ne? Ya bayyana cewa ba a cin kare, namansa ba a ci. To duk abin da ya zama ba a ci, to ba za a sayar da shi ba. Da haka waɗannan 'ya'yan kare da yake magana wai zai iya sayarwa don ta haihu, ba za a sayarwa. Bayan kuma ba za a sayarwa ba, za a yi kyauta da su ba.
To.
To tunda ba za a sayarwa ba, za a yi kyauta da su ba, kaga maganar sadaka da su ma bata taso ba. Saboda haka sai dai ya bar su masu ɗauka su ɗauka. Yanzu in ragonka ya mutu da layya, sarkin mushe ba zai zo ya ce to yana son ragon a bashi ba, sai ka ɗauka ka bashi, to ka yi kyauta da haram. Sannan kuma ba za ka sayar masa ba. Sannan kuma ba za a bashi sadakarsa ba. Sai ka ja mushen ragonka ka kai shi can bayan gari, idan sarkin mushe ya je ya ɗauka, ba kai ka bashi ba. Wani abin da ake kenan. Ka gane? Saboda haka waɗannan abubuwa ba a sayar da su, ba a kyauta da su, an gane, ba a kuma cin su.
Yanzu Sai dai mutum ya kori yaran karen kenan kamar yadda ya faɗa.
Wannan shi ne. A to wannan kuma ai shi ya ɗauko su, shi ne ya sayar da zai da su, amma dai ga hukuncin shari'a a kansu. Wannan shi ne. To sai kuma batun da ya yi na gona, su biyu ne a wajen mahaifiyarsu. Mahaifiyarsu ta gaji gona kuma ta rasu. Sannan ita ma suka zo suka, ita ma sai ta rasu bayan ta ci gado. To su yanzu su suka gaji gonar, da shi da ƙanuwarsa su biyu ne a wajenta. Ya sayar da gona.
Ba ta nan.
Eh, ba ta nan. Tambayar mu da yake yanzu ta dawo, za a ɗage wannan cinikin ne? A ciniki ba zai tashi ba, don kulla shi ake.
Na'am.
Nawa ka saya? Na sayar ma kaza. Nawa ka saya? Na sayar. Ka saya, na sayar. Kuma dukkan su baligai ne masu cinikin, kuma da yardar su aka yi cinikin, don haka ba za a warware cinikin ba, babu dalilin warware cinikin.
Na'am.
Sai dai matsalar da ta same shi a yanzu shine ƙanuwarsa tana da 1/3, shi yana da 2/3 akan abin. Saboda haka ya nemi kuɗi na 1/3 kuɗin gonar sai ya bata, ya kuma bata haƙuri domin ya sayar da gonar ba tare da shawararta ba. Bayan ya bata kuɗin sai ya bata haƙuri domin ya sayar mata da gadon ta ba tare da ta sani ba. Amma shi wanda ya saya, tunda an riga an yi yarjejeniya, an rubuta rubutu, an yi komai, an gama wannan. Na.
To Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum. Hello.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Abubakar Yaya, kai da Malam Adamu da Koro, ina muku fatan alkhairi yadda kuka zo wannan gidan rediyo na Progress mai albarka, Ubangiji Allah mai da ku gida lafiya.
Amin ya Allah.
To da farko sunana Abubakar Abu Rahama Furo Furo Baban Abdullahi, ina kiran ku daga nan Dawaki. To ina da tambaya ne a wajen malam. Malam, ni ne wani ya min alkawari zai bani kuɗi. To zai bani kuɗin nan, to kuma gaskiya na ni ba ni ya tambaye shi ba, shi ya ce zai bani. Mun kai wata biyu kullum muna haɗuwa da shi, kullum muna haɗuwa da shi. Gaskiya to baya min maganan cewa a ga maganan kuɗin nan fa zan baka. To shi ne ce malam zan iya in na ƙara haɗuwa da shi ce ya kamin alkawarin kuɗin nan fa baka ban tambaye shi, ko kuma ya za a yi, shi ne ke son tambayi malam.
Gaskiya ne.
Za ka iya tambaya tunda shi ya ce zai baka. To amma matsalar shi ne bai ayyana lokacin ba. Da idan ya ce zai baka sai ka ce masa to yaushe zan zo ni in karɓa. Idan lokacin ya cika ba a bayar ba sai ka je ka tambaya. Amma ai ko yanzu idan ka je ka ce masa ya magana kuɗi, ya ce, sai ya ce maka ai na ce zan baka.
Shikenan.
Ya amsar kenan da zai iya bayarwa.
Baka da wata Matsaya ka.
Baka da wata matsaya, wannan amsar ita ce zai sake cewa. Zai ce ai na ce zan baka ne. Wataƙila ma ya ƙara maka ya ce ko dole ne. Duk zai iya wannan tambayar ko?
Gaskiya.
Amma da lokacin da ya ce zai baka ya ce to yaushe zan zo in karɓa. In ya ce ka zo jibi, to shikenan idan jibi ta cika to yanzu an san bai cika alkawari ba. Amma zan baka abu ne wanda yake ɗaukan tsawon lokaci. Kullum in an yi magana zai iya cewa zan baka ne. Ya kamata in an ce za a baka abu sai ka tambayi mutumin yaushe za a ban.
Idan ya ce wata 10 ga wata mai kama, to shikenan 10 ga wata sai ka zo. Yawa, amma tunda ba lokaci yanzu kawai, amma dai ya halatta ka tambaya don shi ya zura ka kuma shi ya kwadaitar ma. Na'am.
Gaskiya ne. To wannan kuma yake cewa menene fa'idar wadda a kullum sai ya karanta sunayen Allah guda 99 a safiya da maraice?
A sunayen Allah kullum sai ya karanta su, ai da su ake addu'a. Walillahi al-asma'ul husna ne fad'uhu biha. Ya kamata idan ya karanta su ya roki Allah. Kuma ai akwai hadisi ya zo ya ce man ahsaha, wanda ya kiyaye su ya haddace su kuma ya aiki da su akan matsalolinsa duka, zai shiga aljanna. Da haka sunayen Allah suna da fa'idoji ba na wasa ba. Ai darussa ne a cikin su dunkulallu wadda aka dunkule a ciki. Malamai ne kaɗai suke iya ba da bayanin yadda fa'idojinsu suke. Yawa, amma akwai amfani ka karanta su kuma kai tawassuli da su ka roƙi Allah. Domin Allah da kansa ya faɗi a roƙe shi da su, fad'uhu biha, ku roƙe ni da su sunayen. Saboda haka ba matsala a wannan. Yana da fa'idoji, duk da dai fa'idojin ba su muka ambata ba, amma kowane suna yana da nasa fa'idar idan zama rami. Kuma kaga har guda 99 ne. Wannan yana buƙatar lokaci, yana buƙatar ma wato watanni wajen ba da fa'idojinsu. Ba za a iya samun su a lokaci ɗaya ba. Yawa, amma in kai tawassuli da su kuma ka kiyaye su, kai aiki da abin da suka faɗa, za ma ka shiga aljanna.
Na'am. To Allah saka da alkhairi akramakallahu da wannan lokaci da ka ba mu a cikin wannan shiri na zauren ka mai albarka da muke zama mu bibi ilimi a kowane mako kamar wannan lokaci. Da wannan tambaya kuma za mu dakata a cikin shirin na wannan rana. Yanzu kam a madadin wani bawan Allah da ya ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri kamar yadda kuke jin shi a koda yaushe, sai hukumar Progress FM Gombe ta ba da dama a gabatar da shi. A Sheikh Ado Muhammad Dokoro wanda shine mai zauren da muke tuna da shi a koda yaushe, sunana Abubakar Yahaya nake fatan za mu kasance da ku wani makon ta cikin shirin zauren Sheikh Ado Muhammad Dokoro. Assalamu alaikum.
Yau ban lafiya ba.
Yau ba.